Na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna son an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron kar in ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demand. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi mai kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ƙa'idar shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani. Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa, sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauƙi. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka ƙi. Yanzu ka ba ni son tafiyan ka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba, an yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na, balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsatsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san da barbarunsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san da barbarunsu za su rayu, za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya.
Yara ana girma ne ba hankali. Pantami idan da ya zagi siyasa, ya soki siyasa, nawa aka yi a Najeriya? A Najeriya ne fa muka shugaban da ya ce siyasa ba alkhairi ba, kai duk ɗan siyasa ma tsine masa albarka. Ya waye gari ya zama ɗan siyasa. A nan ƙasar muka yi, sai da ya fito ya nemi ƙuri'a jama'a aka zaɓe shi, kuma ya zo ya mulki jama'a. Inda ya iya ya iya, inda bai iya ba iya ya tafi. Ina ruwan Allah? Kar mutane mu ɗauki rayuwa a ce wai su 'yan siyasa ba mumuni, a ringa ɗaukar wannan harka ta ma ana nema a kafirta ta. An gaya muku duk ɗan siyasa ba mai ilimi, ba wanda ya san Allah. Har wani lissafi kuke yi. Na ji wani malami ma, Bello Yabe, eh, ya jama'u. Ai a girman ka Bello Yabe, a girman ka da karatunka da wayewarka.
Bello ya bari ko?
Ai nan ma dai an gane ai. Kai da na faɗa ai ka gane. Mutanen ma sun gane masu. To ni abin da nake so in ba da shawara, a daina jama'u. A ɗauki mutane gaba ɗaya a saka su a jahannama, a ce duk ba su da gaskiya. To yanzu in ka je garken malamai, ga hinan kuma ba zaune kuke lafiya ba. Cin amana a cikin ku, munafunci a cikin ku, zage-zagen juna, kafirta juna. Dan siyasa baya kafirta wani. Ba inda zaka ji dan siyasa ya miƙe ya ce wani kafiri ne. Sai dai i soki suka na siyasa, shi ma a soke suka na siyasa. Ku kafirta musulmin junan ku kuke yi. Mu ba za mu yi adawa da ku ba malamai. Ku ne gatan duniya. Ko mun san matsayin ku domin wakilan manzon Allah ne ku. Wanda ya riƙe ya huta, wanda bai riƙe ba kuma shi ya asara, ba ruwan mu, ba ruwan mu. Ba za mu gaya muku mu malamai ba ne, ku ne malamai. Amma in kun tahi rubdugun ku akan mu, ku dinga adalci. Pantami ya kamata, ba ma Pantami ba, kai ma Bello ya bai ka fito takarar gwamna a Sokoto. Ai zaka ci. Wa fi ka Sokoto? Kana wa'azin zaka gyara duniya, ba sai kayi mulki. Wannan mulkin kana kallo, mulkin fa a hannun mutanen duniyar, mulkin a hannun su yake. Masu mulkin su suke juya duniya. To zauna baka yi mulkin ba, kullum kana tare da almajiranka, a mulke ka kuma inda kake ka
Irin abubuwan da ya faɗa akan siyasa.
Ai shi karatun bayan ai ba laifi ba ne, tunatarwa ce wannan, waiwaye ne. Shi ma ai bai san zai zo samu kansa a wannan halin. Da ya sani ai ba zai wuce magana. Magana nawa ake yi daga ƙarshe ka gano kurakuranta. Ai dan adam ne shi, ko ba dan adam ba ne? A'a, ai Qur'ani ne bai zo da ƙarya ba, ba gun gyara. Duk dan adam din da ka sani, duk abin da zai a duniya sai yayi kuskure. Wallahi muna kiran ku, Bello ya bai, ku shigo ka fito takarar gwamna a Sokoto, wallahi za mu taimaka maka. Ni zan zo maka campaign.
Ka kada Eh, a APC.
APC ku kuma? A to, wani ido zai kalli al'umma?
Ai a APC nake so ya fito. Ni aka bai da shi in Sokoto nake, shi zan zaɓa. Bello bai kai ta karatun ka kana cin kaji. Ka faɗi gaskiya inda take ka faɗa, inda ka za ka da kai ka kau da kai. Ba duniya ba ce, abin da zaka iya ba shi zaka ka tafi lahira ba. Ai haka abin yake.
Har ya je ya sabunta katin sama na jam'iyya shi Pantami.
A'a, shi ma Bello ya bai je karɓa. Da Allah ka je karɓi kati. Ku je ku karɓi katin jam'iyya, ku inganta siyasa ku. Ku daina zama gefe. Amma ADC zaka fito, fito ADC mu ka da kai. Zaɓe ya ɗauke ADC mu ka da kai amma ita kake so. Kwa tsaya kuna ta zage shugabanni, ku ga kunan kuma da ɗan laifin ku ba dai mai iko, mu ba za mu zage ku ba, iyaye ne ku, malamai ne ku. Amma dai ku dinga raga mana dan Allah malamai, ku shigo siyasa, ku zo a yi da ku. Ku daina kallon mu inda muka kasa ku ɗuɗɗura mana ayar. Inda muka kasa sai ku gyara in kuna ciki. Haka abin yake tafiya. To Abdullahi Umar Ganduje ya je wannan ɗaurin aure. Kuma ɗaurin aure ya yi albarka. An haɗa an yi zumunci kamar yadda na gaya maka. To bayan wannan rana Asabar jiya, akwai wani masallacin
Chief Imam da aka ga na birnin tarayya.
Chief Imam To ai ka san an karrama Chief Imam jiya. Bai rabe ne.
Bai rabe ne.
Eh, ai ka san akwai karatu a gun Yarbawan nan ba. Akwai karatu. In suna tilawa sai ka ji kamar ba 'ya'yan wani wuri ba. Karatu. To an karrama shi. Kuma yace duk Najeriya ba wanda zai gayyata sai Ganduje.
Ya je.
Ya je.
Khadimul Islam ne.
A'a, ana son ka a wani guri, ana kin ka a wani guri. Na gogo ikon.